Fin nifas, fasali a cikin nifasi. Wannan fasali zai yi bayani akan nifas, shine jinin biki. Wan nifasu kal haid, shi nifas kamar haila yake. Duk abin da haila ke hanawa, nifasi yana hanawa. Mallam ya yi bayanin abubuwan da haila ke hanawa, su ne sallah, azumi, ɗawafi, shiga masallaci, ɗaukar Alƙur'ani. Shi ma nifas yana hanawa. Duk abin da haila ke hanawa duka mun yi bayani a darasin da ya gabata, shi ma nifasi yana hanawa. To wan nifasu kal haid, nifasi kamar haila yake fi man'ihi, wurin hani. Wa aktharuhu, mafi yawan kwanakin nifas, 60 yauman, kwana 60 ne. Shi nifasi mafi yawan kwanakinsa kwana 60 ne. Fa in qata'a damu, in jinin ya yanke, ma'ana in jinin ya ɗauke, qablaha, kahin kwanaki 60, walau fi yawmi wiladati, ko da ko yinin da an ka haihu ne, ightasalat, za ta yi wanka, wa sallat, kuma ta yi sallah. Fa idza awadaha damu, idan kuma jinin ya sake dawowa, ƙila ya ɗauke sai sake dawowa, fa in kana bainahuma, idan ya kasance tsakaninsu, ɗaukewar da ya yi da kuma dawowar da ya yi, 15 yauman, an samu kwanaki guda 15. Ɗaukewar da ya yi da kuma dawowar da ya yi, an samu kwanaki guda 15. Fa akthara, ko fiye da kwana 15, to athani, wannan na biyun da ya dawo, kana haidan, ya kasance haila. Haila na ba nifasi na ba. Amma idan bai kai, ga nan mallam zai bayani gaba. Wa illa dumma ilal awwali, amma idan bai kai kwanaki 15 ba, sai a tattara waɗannan kwanakin. Ƙila dawowar da ya yi kwana 14 ya yi ko 13 ya yi, sai a tattara waɗannan kwanakin. Wa kana min tamamin nifas, wannan ya kasance ciko ne na nifasi, cikon jinin biki na. Wannan shine ƙarshen darasi akan nifas. Wannan karatu ne wanda muke gabatarwa a nan Alhuda Online Islamiyya. Assalamu alaikum.